Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Shirin Tiryan Tiryan shiri ne da ke zo muku ta kafar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online Television. Haka kuma shiri ne da ke gayyato muku muhimman mutane don tattauna muhimman batutuwa da suka jibinci sha'anin mulki, kasuwanci, yanayi na tsaro da dai sauransu. A yau kamar kullum muna tare da wani babban bako wanda ke wakiltan ƙungiyar da ake ce ma Voice of Zamfara, wato muryar Zamfara a Hausance, wanda shine Alhaji Salisu Muhammad Moriki. Alhaji Salisu Muhammad Moriki, muna ma barka da zuwa a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan.
To, assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da saduwa da ku.
A da farko, zamanka ɗan gwagwarmaya, za mu so mu ɗauko wasu ɓangarora da ake ganin ɓangarora ne da suka damu mutanen al'ummar jihar Zamfara. Za mu yi dibo ga yanayin da ake ciki yanzu. Ana kusa da cewa nan gaba kaɗan za a yi bikin cika shekara 2 na gwamnatin Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Me za ka iya cewa game da tsari da kuma take na mulkin gwamnatin nan?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato shi ita harka ta gwamnati, duk wanda ya samu kanshi a matsayi na shugaba, to abu biyu za ka yi mishi. Na farko, ka yi mishi addu'a, saboda wani nauyi ne shi shugaba ma tausayin shi ake ji, saboda nauyin da ya ɗauka ma kanshi. Ba irin da ba ne wanda za a jawo ka a ce ka yi mulki. A'a, yanzu kai ne za ka nuna interest ɗinka, ce za ka yi mulki, ka ɗauki nauyi. Nauyin kuma da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kowane shugaba ranar alƙiyama zai zo a sarƙa ne. Adalcin shi shine zai yi free ɗin shi. So kaga irin yadda abubuwan da suke faruwa, a ce mutum sama da miliyan 4 suna ƙarƙashin ka. Ina buga misali ne da jihata, wanda shi gwamna Muhammadu Matawalle yake mulki. To sama da mutum miliyan 4 suna ƙarƙashin ka. In ba su ci abinci ba, kai ne. In mota ta faɗa rami ko sun ji ciwo saboda rashin kyan mota hanya, kai ne. Ballantana kuma ga uwa uba matsalar da ita kanta jihar take ciki na kashe-kashe, kashe-kashen bayin Allah, wanda kai ne shugaba a ƙarƙashin ka duk waɗannan abubuwan suke faruwa, tattare da cewa ba da son ranka ba ne, ba kai kake sawa ba, ba haka kake so ba. To amma dole dai a ƙarƙashin ka, a ƙarƙashin mulkin ka wannan abun yake faruwa. To dole sai ka zama abin da Bature yake ce ma accountable, sai ka yi bayani akan wannan abun. To kaga wannan ba ƙaramin a tausaya mishi.
Alhaji Salisu, zan so ka yi dibo tun da ka kawo maganar sha'anin tsaro.
To na biyun kuma, bari in ƙare na biyun. Na biyun kuma sai ka yi mishi addu'a. Nauyin da ya samu, to Allah ya sa, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Kamar yadda aka ce adalcin ne zai warware mai wannan sarƙoƙin. To.
Sai ka yi mishi. To in yana da wannan abun a zuciya, sai Allah ya taimake shi.
Ya taimake shi.
Eh, sannan in kuma bai yi daidai ba, to kai kuma sai ka faɗa. Ce wuri guri ba a yi kaza ba, wuri guri an yi kaza, wani guri ba a yi kaza ba.
Don a samu gyara.
Domin a samu gyara.
To ka yi ɗauko magana sha'anin tsaro.
Na'am.
Me za ka iya cewa kasancewa irin huɓɓasar da gwamnati ta yi na samar da yanayi da za a ce an kau da matsalar tsaro gaba ɗaya a jihar Zamfara ko kuma an rage shi?
Eh, wato duk wanda zai yi magana a jihar Zamfara, lokacin muna makaranta, duk magana in ta taso ace kai ɗan Zamfara, za a yi magana ne kan shari'a.
Shari'a.
Eh, to sai abu ya canza.
Amma yanzu ya canza.
Eh, yanzu da ka yi magana an ce wannan daga Zamfara yake, mu da muke hita, muna abun ga ba abin da zai kawo abun ga mutane shine sai kashe kashe, sha'anin tsaro, wanda duk wanda ya kwana a Zamfara, kai ko ba ɗan Zamfara kake ba, in dai kana da mutane a Zamfara, to abun nan ya shafe ka.
Ƙwarai. Sha'anin tsaro.
Wanda bature yake cewa directly or indirectly ya shafe ka.
Indirectly.
Ko ya taɓa wani naka, ko ya taɓa wani abokinka, ko ya taɓa wani abun nan ɗinka. To wannan ita ce matsalar mu. Kuma matsalar nan tana nan kusan shekaru 7. Sai dai duk abin da yayi farko in Allah ya yarda zai yi ƙarshe. Har an kai matsayin da shi wanda aka kashe bai san dalilin da ya sa aka kashe shi ba.
Ake kashe shi.
Shi wanda ya yi kisan bai san dalilin da ya yi kisan ba.
Ya kisan.
To abin da muke ciki kenan a jihar Zamfara. To kamar yadda ka ce ita wannan gwamnati, continuation ne. Wato wannan za ta zo ta yi rawa kamar a dandali, in ta kaɗa, ta kaɗa, ta kaɗa, sai ta koma gefe, sai wata ta zo.
Ta dawo.
Ko wacce ta zo ta yi iya ƙoƙarinta, sai ta tafi, wata ma ta zo.
Nata iyaka. Ta zo.
To wancan gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta har wa'adinta ya kai, sai ita kuma wannan gwamnati ta zo, ita ma tana taka nata rawar, tana iya ƙoƙarinta. Ita ma za ta ƙare, wata ma ta zo.
Ta zo.
To abin da ke tsakani shine abin tattaunawa mutane. Wane ƙoƙari ka yi, wane hoɓɓasa ka yi, me kake yi wajen a kawar da kaza, a kawo kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Wane ƙoƙari. Ganin cewa an kai. Ƙwarai.
Ka gane? To jihar Zamfara a ƙarƙashin wannan gwamnati, farkon zuwanta da wani abu ta zo, duk da yake ba baƙo ba ne, an yi shi can wancan. Kamar yadda na ce, matsalar tsaro ita ce matsala babba ta ɗaya.
Ƙwarai.
Saboda ko a kundin tsarin mulki suka ce protection, wato kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, shine na farko a wannan.
Na farko.
Shi kuma gwamnan shine aka ce chief security officer.
Ƙwarai.
Tattare da cewa 'yan sanda da sauran securities ba ƙarƙashin shi suke ba, amma dai shine number one security officer. So ya zo da wani abu da waccan gwamnatin baya ta kamanta, wato shine to tunda waɗannan mutane da an ce duka 'yan jiha ne ake faɗa tsakani, ake kaza kaza, to a yi sulhu mana.
Officer na jiha.
To ta zo da wannan abun nan ɗin sulhun, aka zo aka yi, kuma ana yin wannan sulhun. Dama a bisa al'ada an yi wannan sulhun, za ka ga an ɗan Eh, amma shi hoodlum ko bandit ko criminal, ko ka yi sulhu da shi, wannan hanyar ita ce hanyar cin abincin shi.
Ana tunanin aji abubuwa sun rage. Ƙwarai. Ƙwarai.
A matsayinka na ɗan jarida, wannan ita ce hanyar cin abincinka.
Zai so ya sake ɓullowa.
Aka ce to bari ga shi za mu baka wasu kuɗi. To wannan kuma shine yake sustaining ɗinka. Za ka bari a wannan lokacin. To idan ka bari kuɗin nan suka ƙare, me za ka koma? Dole ka koma business ɗinka.
Koma ga sabgar da ka saba da ita.
Shi bandit bai san komi ba sai defeat. Wato a karya shi kawai, a karya shi, a hana shi wannan abun ƙarfi ya sa ya bar wannan abun nan.
Complete elimination, a karya shi gaba ɗaya, a kau da shi.
To ka ga a lokacin da gwamnati ta zo ta yi waɗannan abubuwan, an samu, an samu, an samu sauƙi.
Ɗan sauƙi.
To amma ai ba duka ba ne ko sun zo sun yi sulhu ba duka suke, wasu za su zo kuma wasu daban. In kai sulhu da waɗannan, wasu za su zo in su. To ta yi ƙoƙari ta yi wannan, kuma aka samu wannan maslaha ta tsakaitawa za mu ce. To amma kuma daga baya wasun kuma za ka ji nan da can ana, ka ji yau an ce an kashe waɗancan, an kama waɗancan, ko dai su waɗannan da aka yi sulhun da su ko kuma wasu su zo waɗanda su kuma ba a yi sulhun da su ba.
Wasu.
Tunda ba ƙasa ba ce da za a ce to kai yau ba za ka shiga nan ba, wannan ne kawai zai shiga. A ta wata hanya ma suke bi wanda gwamnati ba halattaccen hanya suke bi ba. To da gwamnatin ta zo bayan wannan sulhun, ta kafa kuma wani kwamiti.
So a Za mu zo nan.
Ta.
A taƙaice kana ganin kenan akwai gibi Na irin yadda tsarin aka gudanar da shi, shi ya sa abubuwan ke kwan gaba kwan baya. Tunda ana ganin kamar abubuwa sun dakata kuma sai su sake reversing kamar yadda.
Wato ba gibi ba. Wato in kana da kai, in kana da kyau, ka ƙara da
Da wanka, haka Bahaushe ya ce.
da wanka. Eh, in ka bi wannan hanyar ka ga ba za ta bi ba, ba za ta fice ka ba. To ai kuma akwai wasu sauran hanyoyi sai ka bi. Ka gane? To ai duk shi ne yake cikin wannan abun nan ɗin.
Eh.
Ga sulhun ta yi, sannan sai kuma ta zo da, to ita wannan matsalar ma daga ina ta taso? Ka gane ai? Daga ina ta taso, menene asalinta? Me za a yi? Su waye ke da alhakin wannan abun? Kuma ya za a yi a kawar da wannan abun? Abubuwa uku ne. Mecece matsalar? Kaza ce, ka gane matsalar? To daga ina ta taso? Sai ka san inda ta taso. To tun da ta taso, waye yake da alhakin wannan abun? To kuma menene maslaha? To kai a matsayinka na ni kai wataƙila kana da ilimi a ɗan ɓangare ɗaya, ni kai wancan yana, to sai gwamnati ta kafa kwamiti. Kwamitin nan kuma masana harkar tsaro. Indai harkar tsaro ce, in aka ce maka a duniya ka kai Inspector General, ƙarshen tsaro kenan. Indai harka ce ta tsaro irin ta cikin gida, ɗan sanda shi ne. To in kuma ka shugabanci 'yan sandan nan, ka ga harkar tsaro ta kai ƙarshe kenan. To ita gwamnatin da kanta ta zo bayan wancan sulhun da ta yi, sai kuma ta zo ta kafa wannan kwamiti. Zaƙulo mana menene matsalar nan, daga ina take tasowa, su waye suke wannan abun nan, kuma me za a yi domin a tabbatar da wannan abun nan. Kwamitin nan ya zauna ba dare ba rana, kuma bayan shi MD Abubakar ɗin, waɗanda kwamitin da ya ƙunshi mutane waɗanda kowa ya riga ya san su, babu maganar siyasa a ciki, babu maganar kaza a ciki. Ka gane ai? Suka zo suka zauna ba dare ba rana, wanda ka san shi findings ɗin kwamiti, me kwamitin ya binciko, ya riga ya gama har ya tura ma gwamnati rahoton shi da kuma shawarwarin shi.
Findings. Rahoto.
Abin da kawai ake jira shine gwamnati ta ɗauko waɗannan shawarwarin, tunda mutanen ƙasa, mutanen jiha sun san waɗannan ma shawarwarin.
Ƙwarai.
Tunda kwamitin da ya zo badawa ya farfaɗi abun nan, har an ce a kafofin watsa labarai an ce har an faɗi wasu, an ce akwai wasu mutane da suke da hannu dumu-dumu a cikin wannan.
Matsaloli.
To dukkan jama'a sun zura ido ne su ga gwamnati ta ɗauko, tunda ba wanda ya tilasta ma gwamnati kafa wannan kwamiti.
Wannan. Ta ɗauki mataki.
Ita ce saboda tana neman a kawo maslaha a kan waɗannan matsaloli, da kanta ta kafa da tunaninta, kuma wanda ya kamata a ce an yi, ta kafa. Ka gane abin da nake nufi?
Eh.
Kuma suka yi aikinsu tsakani da Allah, kuma suka kawo mata wannan rahoto, kuma suka ba ta shawara a matsayinsu na masana harkar tsaro, wanda kuma su 'yan jiha sun yi imani idan aka tabbatar da wannan abun za a samu matsala, za a samu maslaha a kan wannan.
Na masana.
To duka ana jira gwamnati tunda ta yi kyau, tana da kyau ta can ɓangaren na sulhu, to ta ƙara da wanka ta yi wancan abun nan ɗin.
Da wanka. To Alhaji Salisu, a nan za ka ɗan dakace mu. A masu kallon mu, a nan za mu je hutun ƙarshen rabin lokaci, kuma idan muka dawo za mu ci gaba da tattauna wasu muhimman batutuwa da suka jiɓinci sha'anin tsaro, wanda a wannan gaba ita muke tattauna.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin zango biyu na wannan shiri namu na Tiryan Tiryan. Kada ku manta cewa muna tare da wani ɗan gwagwarmaya, Alhaji Salisu Muhammad Moriki, wanda shugaba ne na Voice of Zamfara, wato muryar Zamfara. Alhaji Salisu, muna ma barka da zuwa once again.
To, na gode.
Zan zo in ɗauko wata tambaya, wani muhimmin abu da ya faru ba da daɗewa ba. Wata ƙungiya ire-iren taku, 'yan gwagwarmaya, 'yan rajin kare hakkin 'yan adam, wato Coalition of Northern Group, gamayya ne na 'yan gwagwarmaya a faɗin arewa, jihohin arewa, suka zo suka yi ƙorafe-ƙorafe, kuma bayan haka nan suka yi zanga-zangar lumana, suna ɗaga allo na nuna cewa ya kamata gwamnati ta kama wasu ɗaiɗaiku cikin 'yan jam'iyyar adawa, ganin cewa waɗannan mutane suke hasa wata rashin abin nan matsalar tsaro a jihar Zamfara. Me za ka iya cewa game da wannan yanayi da aka yi, kuma kai kana goyon bayan haka ɗin?
Wato first, mu ba ɗaya, ni ba ɗaya muke da su ba. Su 'yan rajin kare, menene ka ce? 'Yan rajin kare menene ka ce?
Hakkin ɗan adam.
Eh, mu kuma a'a, ƙungiya ce domin ci gaban al'ummar Zamfara. Ka gane bambancin mu da su? Mu ƙungiya ce domin kawo ci gaba ga mutanen Zamfara. Muna da bambanci. Mu ba 'yan kare haƙƙin, a ƙungiya ne like minds irin mu, mun ga mu 'yan jiha ne, to mu zo mana mu haɗu domin mu taimaka ma jiha wajen abun nan.
Su kansu ciki ana akwai 'yan jihar Zamfara cikinsu, su kansu akwai 'yan jihar Zamfara.
Ka gane? A'a, yauwa. To akwai, ni ban abun nan da su ba. Ina da observations da yawa akan abun nan ɗinsu. Farko, da ni da ire-irena masu irin ra'ayina yadda suke kallon ita wannan tafiya. Farko dai su wannan Coalition for Northern Group ɗin da suka zo suka yi zanga-zanga cewa a kama wane, a kama wane, a kama wane da suna. Ka gane ai?
Eh.
To akwai wato abun nan da na duba ko kuma mutane suke dubawa akan abun nan. Su farko dai an san su. Ka gane? Ba za su samu trust ɗin mutane ba.
Su suwa kenan?
Su CN Coalition for Northern Group ba za su samu trust ɗin mutane ba. Me yasa?
Kamar ya aka san ka ƙara mana bayani kamar
Saboda wato ba za su samu amintar mutane ba akan duk wata irin manufar da suke so su aika ma mutane, musamman mutanen Zamfara ko wani guri ma suke so, to mutane ba za su yarda da su ba akan wannan abun saboda bayansu.
Sun yi wani abu ne da ake ganin kamar bai kamata a yadda da gwagwarmaya irin tasu ba.
Yauwa, saboda su yauwa su yauwa su duk an san su cewa suna da dangantaka Da wasu 'yan siyasa. Ka gane? Suna da dangantaka da wasu 'yan siyasa. Suna da adawa da wasu 'yan siyasa. Suna da dangantaka da wata jam'iyya. Suna da adawa da wasu 'yan jam'iyya. To abun nan ɗin farko kenan. Sannan na biyu, Zamfara muna cikin wani hali wanda idan baka tausaya mana ba, to bai kamata kuma ka zo ka ƙara mana wata matsala ba. Idan ka ce protest, da turanci protest, mun ƙi sai an yi kaza. Kuma yin kazan nan a kama wane, a kama wane, a kama wane, 'yan opposition.
Amma Alhaji Salisu, zanga-zangar su ta lumana ce wadda sun samu approval ko kuma sun samu nod na su jami'an tsaro.
'Yan abun nan ɗin, bari in sauka. Abin da nake nufi, ai protest ɗin ba na faɗa ba, na kira a yi wani abu. To kiran yin abun shine matsala. Ba wai abun da suka yi ba. Kowa ai kana da right inda za ka zo ka yi staging zanga-zanga ka ce kana son kaza, kana son kaza. Matuƙar ita jami'an tsaro ka abun nan ɗin jami'an tsaro sun abun nan. To amma kiran idan an yi me zai biyo baya?
Zai biyo baya.
Mu shine matsalar mu. Jihar Zamfara mun sha wahala. Muna cikin abun nan, to mun samu sauƙi sauƙi yanzu, to kada kuma ka zo ka maida mu baya. Sannan kuma abin da mutane suke tunani akan su waɗannan 'yan Northern Coalition a group ɗin, wannan akwai kwamiti da gwamnati ta kafa. Domin ya za kwamitin da na baka bayani wanda masana ne, wanda a ko in Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarshe kenan aka kai su, za a ce waɗannan sun san abin da suke yi, sun san harkar tsaro. Su suka zauna suka yi bincike har suka yi indicting wasu. Ka gane? Suka ce da wane da su wane da wane suna da hannu a cikin wannan abun nan ɗin. Ka gane? Wanda duka jama'a suna sauraron gwamnati ta ɗau mataki akan wannan bayani da wancan kwamiti ya ba da. A'a, sai kuma aka ga wasu mutane daban daga wata jiha, jihohi daban, wanda yau za a gansu a can Kano, gobe a gansu a Jigawa, jibi a gansu a Taraba, gata 'yan ina da ciwo mu sa mai gishiri.
'Yan kwangila ne kenan.
Yauwa, ina da ciwo mu sa mai gishiri, babu ba inda za a zo ga wata matsala a ce a gyara.
Kai Alhaji Salisu, kana diban Northern Coalition kamar zaman 'yan kwangila ne kawai.
Sai dai a abun nan. Bari in kai ƙarshe. Bari in kai ƙarshe. Bari in kai ƙarshe. Ba haka ba, bari in kai ƙarshe. Sai ga wasu daga wasu guri sun zo suna kira first, inda ni ne su, sai in ce to a tabbatar gwamnati, muna kira da gwamnati ga gwamnati ta aiwatar da shawarwarin wannan kwamiti na MD Abubakar.
Kwamiti ɗin.
Sannan kuma duk waɗanda jami'an tsaro suka ce suna da hannu a cikin wannan badakala, tabbas a kama su. Ka gane abin da nake nufi?
To amma Alhaji Salisu.
To a nan su 'yan ina zuwa, oppositions suna cewa an yi politicizing wannan abu. Ka gane? Su suna cewa an yi politicizing. Ka gane? Ku kuma kun zo kuna cewa a kama su. Sannan kuma ga waɗanda ba ruwansu da siyasa, masana ne na harkar tsaro wanda gwamnati ta kafa, su suka zama suka yi bincike suka gano cewa su wa su kaza su kaza kaza, ga inda matsala take, ga inda matsala take. Ba ku kira a can ba kuma kun zo. To inda ni na sha bamban da su kenan.
To ni kuma Alhaji Salisu zan so in so ka jaye tunanin cewa gwamnati ta yarda da ana dan alakanta abin da siyasa.
Ka gane?
Because gwamnati da ta yi forming wanga kwamitin,
A'a, gwamnati, ban ce gwamnati ta yi politicizing siyasa ba. Ka gane?
Tana ɗaukar issue na tsaro as
A'a, ba gwamnati ba. I'm not saying gwamnati. Ina maganan su waɗancan coalition group ɗin da suka zo.
Coalition group,
Ka gane? Da suke ce a kama wane wanda shi ɗan opposition ne. Sannan kuma gashi sun san ga kwamiti da babu ruwan shi da siyasa wanda gwamnati ce ita ce ta kafa shi. Ya yi bincike kuma ya fito a cikin media, rahotanni da ku kuka babbada cewa ya yi indicting har da sunaye ya faɗa.
Mutane, eh.
Ba a ji sun ce a ɗabbaka wancan rahoto da shawarwari da wancan kwamiti ya ba da ba. Sai aka ji kuma suna cewa a kama wane da wane. Sannan kuma can baya a tarihinsu an san cewa suna da alaƙa da Wasu jam'iyyu.
Kamar wane jam'iyya kenan?
Ka gane? A'a, ai in an ce ana da alaƙa da jam'iyyu, zai iya zama da waccan jam'iyya, zai iya zama da waccan jam'iyya. Amma dai an san suna da alaƙa da 'yan siyasa kuma suna adawa da wasu 'yan siyasa.
Alaƙa da 'yan siyasa.
So ka ga mutane ba za su yarda da al'amuransu ba.
So a taƙaice ita muryar Zamfara ba ta da alaƙa da kowane ɗan siyasa, ita tana magana ne don ci gaba na jihar Zamfara.
Shi yasa muna ni eh. A'a, mu ba ruwan mu da mu ba 'yan siyasa ba ne. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba ruwan mu da harkar siyasa. Sai dai ko ka ce ba ruwan ka da siyasa, za ka yi dai zaɓe. To amma yauwa muna yau gwamnati tana ci.
Kana da ra'ayi.
To duk yadda za mu yi mu tabbatar mun taimaki gwamnati wajen aiwatar da abin da take buƙata ta aiwatar domin ci gaban mutane da jihar Zamfara, to za mu ba da goyon baya.
Don a kawo
Sannan duk wanda muka gani kuma zai zo da wani mugun abu wanda zai cuci jihar Zamfara da mutanen jihar Zamfara, za mu yaƙi wannan abun, za mu taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro da duk wasu abun nan domin mu tabbatar cewa wannan cuta ba ta shigo jihar Zamfara ba da ƙasa baki ɗaya.
Ba ta shigo ba.
Amma maganar siyasa ba a'a. Ba maganar.
Bisa ga kiran da wagga ƙungiya ta yi, an samu yanayi da kuma ita gwamnati ta ɗauki ko kuma jami'an tsaro na jihar Zamfara sun ɗauki mataki.
Mm. Mm.
An ga yanayi da aka kama wani jami'in ko kuma wani na kusanci masu kusanci da jam'iyyar adawa na ganin cewa an samu yanayi da yana mitin da 'yan ta'adda da sauransu.
Eh. Mm.
An kuma samu yanayin da wani ɗan siyasa shi ma ya je Bakura wajen ina ganin zaɓen hidda gwani, aka samu har aka ce an samu kashe-kashen mutum ko kuma da ɓannata motoci da wasu abubuwan hawa.
Mm. Wancan daban, wancan maganan daban, wannan maganan daban.
Me za ka ce game da irin yanayi? Eh, eh.
Wane ya je wuri saboda harkar siyasar shi an tada rigima, an fasa motoci, an fasa kaza, an fasa kaza. Wancan ba maganan banditry ba ne, ba maganan tsaya tsaya tukuna.
Eh. Eh, to amma ana ganin kamar duk irin waɗannan abubuwa sukan iya tunzura matsala har.
Sannan kuma wani a tsaya ka ina zuwa. Shi wancan shi kuma ya karya doka. Ka gane?
Eh.
Tunda ya karya doka, ai dole doka kuma ta yi aiki a kan shi. Ka gane ai?
Eh.
Yanzu misali ɗan siyasa ya zo a yi zaɓe sai ya tada rigima. To ba a kallon shi ma a matsayin ɗan party kaza.
Ɗan fati.
Ana kallon shi ne a matsayin tunda fatin shi ba za ta tura shi ya je wancan abu.
Ya je ya ta'addanci ya tada
Ana kallon shi ne a matsayin ɗan Najeriya ko kuma wani mutum da ya karya dokar ƙasa kuma dokar ƙasa za ta yi aiki a kan shi. Babu wata gwamnati da za ta ga mutum yana ɓata dukiyoyin jama'a, yana kashe abun nan ta ƙyale shi, ba za ta ƙyale, jami'an tsaro ba za su ƙyale shi.
ta ƙyale shi.
Sannan kuma akwai kuma issue wani wannan kuma daban na an ce wane an gan shi yana meeting da mene ne?
'Yan abun ga 'yan ta'adda.
'Yan abun nan allegation.
Eh, ba a tabbatar ba, zargi kenan.
Allegation ne ba a tabbatar ba. Ka gane?
Eh.
To tunda ba a tabbatar ba, ba a tabbatar ba ne wannan ko? To aikin kuma jami'an tsaro sai su za su bincika su we are not condemning that.
Sai su yi bincike. Eh.
Ka gane? Bawa dole ne abun nan.
Kuna goyon bayan a yi bincike duk inda
To amma a yi bincike. Amma inda mutane suke da reservation shine wannan gwamnati ne ta kafa kwamitin. Suka yi bincikensu suka kawo ma kwamiti kuma suka faɗa ma gwamnati su wane da wane suna da hannu. To abin da mutane suke jira shine su ga gwamnati ta ɗauki mataki.
Ta ɗauki.
To su kuma nan da waɗanda aka kama nan kuma a nan, su kuma 'yan adawan suna cewa a'a saboda siyasa ce aka kama su.
Aka kama su.
To ina ne za a gane cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Shine idan an yi binciken an gane an abu nan yau da a ce cikin waɗanda aka kama 'yan adawa suna daga cikin waɗanda wancan kwamitin ya ce da hannunsu a ciki.
Kwamiti ya
Ana kama mutum ƙarya yake fito ya ce ma shi wai dan ɗan adawa ne aka kama shi.
Baka tunanin, Alhaji Salisu, ci gaba ne ga irin abubuwan da ke faruwa? Can kwamiti ta yi binciken shi ya gane wasu mutane. Daga baya kuma gwamnati mai ci yanzu ita ma cikin bincikenta da jami'an tsaro sun fara fahimta cewa wane na da matsala, wane na da matsala, su ke jawo abu. Kana ganin ba akwai ban tunanin akwai matsala ga haka?
A'a, ai babu ba matsala wajen gwamnati ta ga ta hangi yauwa,
Ta hangi abin da ke iya zama mata matsala wajen ya zama tarnaƙi na wajen kau da matsalar tsaro.
yauwa. Inda matsalar take Shine wasu su zo su yi politicizing abun, su mai da abun kuma siyasa for their own benefit. To ai abin da gwamnati take yi, an yi bastardizing abin da take yi ma kenan. In har wasu za su shigo su yi politicizing issue na abin da ba ma so shine wannan a siyasantar da
matsalar tsaro
da muka ga ana shirin yi, waɗancan da suke shigowa suna yi. Ka gane? Domin su abun nan. Saboda me? Saboda bayan su muke hange. Me suke yi a bayan su? Yanzu idan na buga maka misali, akwai abubuwa da za ka ga kamar duk kwanan nan 'yan South West suka fito da ƙungiya ta Amotekun domin me?
Kudu maso
Domin su kawo tsaro a yankinsu.
tsaro,
Gwamnoninsu ne da manyansu suna fitowa. The same waɗannan 'yan Coalition for Northern Group ɗin su ma suka yi sauri suka tashi fu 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 suka je suka tara mutane a Kaduna, suka ɗauko motoci suka sa sticker wai Operation Shege Kafasa.
Don suka ƙalubale. Ka fasa.
To ai this is childish. Kai ka san ma wannan, to daga nan ka ƙara jin labarin abun. Ka ga duk wannan siyasa da an tsaya da gaske suke yi, su yi abun da gaske, a gani da gaske, ba wai wani vested interest ba. Da ya fi. Yau duk wanda ya shigo Zamfara ya ce kai gwamnati mun ji abin da muke yi kike yi ne. Mun zo ne mu baki gudummuwa domin ci gaban wannan al'umma, domin kawo ƙarshe a wannan tsaro. Ya kamata ai kaza, ai kaza. Babu maganan siyasa, babu maganan wani abu, babu maganan a taso da a tada zaune tsaye.
Tsaye.
Ai babu gwamnati da ba za ta so wannan ba.
Daga ƙarshe Alhaji Salisu, wannan kwamitin da kake ta tawaye, ka yi ta maimaita wannan kwamiti. Za mu iya ma gwamnati adalcin cewa ta yi ƙoƙari waɗannan mutane da ta haɗa mutane ne daga mutane ne daga jam'iyyoyi daban-daban.
Sosai kuwa. Ai haɗa wannan kwamitin ma ƙwarai kuwa.
Akwai tsohon ɗan takarar gwamnan APGA yana cikin wannan kwamitin, akwai tsohon ɗan takarar NRM yana cikin wannan kwamiti.
Eh. Dukkansu dai gaba ɗaya suna ciki.
So me za ka, meye kiranka ga gwamnati kasancewa mutane ne technocrat waɗanda aka haɗa ƙwararru masana, meye kiranka ga gwamnati bisa ga wannan rahoton da gwamnati ta ba da?
Eh. Kafin kiran wannan abun da gwamnati ta yi na kafa wannan kwamiti ma tukuna, ya kamata a yaba mata.
Ƙwarai.
Tunanin kawai, tunanin kawai bari a yi tunani a kafa wannan kwamiti, to duk wanda suka yi wannan tunanin ya kamata a yaba musu.
Ya isa.
Sannan su kuma 'yan kwamitin, ko kafin kwamitin, zaɓo 'yan kwamitin ma shi kanshi wani ƙaton abu ne da aka cire son zuciya a ciki.
Ƙwarai.
Aka zaɓo mutane from different spheres na rayuwa. Ka gane?
Daga siyasu daban-daban.
Na siyasu daban daban ya nuna cewa gwamnati da gaske take yi a abun nan.
Akwai son a ciwo kan.
Sannan kuma saka shugaban kwamitin ma wanda da an ce ma wane ne shugaban kwamitin an kai aya.
Eh. Ƙwarai. Ga harka ta tsaro.
Ga harka ta tsaro a wannan kwamiti ɗin da an kai aya. Sannan su kuma kwamitin ya kamata a yaba musu da suka zauna tsakani da Allah suka yi bincikensu without fear and favor, tiriyan tiriyan babu son rai babu abun nan suka yi bincikensu suka gano abin da suka gano sannan kuma suka ba da shawara tsakani da Allah na abin da ya kamata a yi.
Ƙwarai. Tiryan tiryan suka fahimta. Na abin da ya kamata.
To abin da ya rage ma gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta duba wancan kwamiti ɗin. Idan ta duba wancan report ɗin, ba wani wanda ya isa wani opposition ya ce an yi mishi wani abu in sunan shi na ciki.
Ya ce. Wato a taƙaice duk wanda ta shafa, wanda sun.
Amma yanzu ƙyale wancan report ɗin, neman wasu kuma daban kuma abun nan 'yan adawa, to dole ka ba da room.
Na a ƙalubalance a ce.
Ka ba da room a ƙalubalanci cewa a'a ni saboda siyasa aka kama ni. Saboda ina ɗan siyasa ne, saboda kaza ne.
Ƙwarai.
Amma da a yau ce yau ta ƙaddamar da wancan report ɗin, daga baya ta zo ta kama kowane ne, kowane ne shi, ba wanda ɗan adawa ba zai zo ya ce a'a saboda ni ɗan adawa ne aka kama ni ba. Ai ga report can ya fito kuma ba 'yan siyasa ba ne ba, ba su ma, sun ma yi hannun riga da siyasa kuma expert ne a field ɗinsu.
Hannun riga da siyasa waɗannan mutane. Duk da cewa dai akwai 'yan siyasa cikin kwamiti.
Duk maƙurar ɗan tsaro a duniya iyakacin shi wannan level ɗin a ce shi ne shugaban 'yan sanda ba.
'Yan shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa.
To duk iya abun nan ɗin shi iya ƙurewar da zai yi peak kenan. Ko ba haka ba?
Eh.
Kuma duk wani ɗan sanda da ka samu a duniyan nan burin shi ya zama IG. In ya zama IG ya kai maƙura a harkar tsaro. Kuma duk wani tsaro idan an ce IG ya ce kaza, to.
To ba za a ce kai manta da waccan magana ba. An san wanda ya san me yake yi ne, commanders, shuwagabannin tsaro ne suka faɗi wannan magana, wanda suka san abin da suke. So idan aka ƙaddamar da wannan abun nan ɗin, wannan report ɗin, to an kulle. Kuma ina kyautata zaton harkar tsaro in Allah ya yarda a jihar Zamfara Za a kai ƙarshen ta.
za a kai ƙarshen ta. To Alhaji Salisu, muna godiya, sai mun sake gayyato ka a wannan shirin.
Thank you very
A masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan shiri. Insha Allah wani wasu lokutan za ku sake ganin mu da muhimman baki don tattauna muhimman batutuwa da za su taimaka wajen kawo matsaloli na tsaro, mulki, siyasa da dai sauransu. Wanda ni daga ƙarshe ni Muhammad Nuhu Adamu ke cewa sai wani lokaci.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder